Ga duk wanda yake bibiyar bidiyoyinmu na baya, zai ga cewa mun gudanar da wani bidiyo wanda yake nuna yadda ake pinning messages a WhatsApp, wanda daga baya an yi introducing feature wanda a cikin group ma ana iya pinning message. Idan na ce pinning, ina nufin makale chat, ya zama an makale chat a sama. Chat ɗin kasancewar sai yana da matuƙar amfani, ko kuma ana so duk wanda ya shigo group ɗin, ko da sabo ne, a ce ya fara ganin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. Ga duk wanda yake bibiyar bidiyoyinmu na baya, zai ga cewa mun gudanar da wani bidiyo wanda yake nuna yadda ake pinning messages a WhatsApp, wanda daga baya an yi introducing feature wanda a cikin group ma ana iya pinning message. Idan na ce pinning, ina nufin makale chat, ya zama an makale chat a sama. Chat ɗin kasancewar sai yana da matuƙar amfani, ko kuma ana so duk wanda ya shigo group ɗin, ko da sabo ne, a ce ya fara ganin wannan message ɗin. A baya idan aka yi pinning message ɗin nan, matuƙar ya kasance hoto ne, to ba za ka ga wannan hoton ba, sai dai ka ga alamun an yi pinning message, wanda sai ka danna tukunna sannan zai kai ka gurin. Amma yanzu da ake ƙoƙarin faɗaɗa al'amuran cikin WhatsApp, sai ya kasance an ba da damar idan an yi pinning message, daga can gefe hannun dama za ka ga wannan bidiyo ya bayyana, in ma hoto ne za ka ga ya bayyana, ta yanda mutum zai iya ganin abin da aka yi pinning ba tare da ya danna wannan pin ɗin ya koma a cikin chat ɗin ya ga wannan abun ba. Wannan ci gaba ne sosai da yake ƙoƙarin saving lokaci na users, ta yanda mutum ba zai ɓata lokaci ya koma ba. Matuƙar ya ga abun nan, ya san shi dama, ya gane shi, to ba sai ya koma kuma ya je ya duba ya ga menene aka yi pinning ba. Wannan suna ƙoƙari suna saving time ne na user, kamar yadda na faɗa. Fatan za ku ji daɗin wannan feature da suka kawo muku. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna buƙatar ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.